Wani babban abokin ango a unguwar Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano ya shiga gidan ma'aurata ya sace wa amarya kayan lefe da kimarsu ya kai ₦500,000. Lamarin dai ya faru ne mako ɗaya bayan angon ya tare, shi kuma abokin nasa yana da mukullin gidan a hannu, har ma angon ya nemi da ya dawo masa da mukullin, amma bai dawo masa da shi ba. Da yake bayani ga manema labarai a Kano bayan sun cafke abokin angon da ake zargi da tafka satar a jiya Alhamis, shugaban 'yan bijilanti na unguwar Gaida, wanda ake wa laƙabi da Shekarau Ali, ya ce a binciken da suka yi ne ya sanya suka gano ɓarawon. A cewarsa, shi angon ya kai musu ƙorafin an tafka masa sata, inda bincikensu ya gano cewa 'yan uwan amarya ne suka ba wanda ake zargi da satar makullin gidan domin ya baiwa angon bayan sun kammala jeren kayan amarya a gidan. Daga nan angon ya nemi ya bashi mukullin amma ya ƙi, har sai da ya jira sun fita da amarya, shi ne ya buɗe gidan ya sace mata kayan lefe har da ma wasu kayayyakin abinci. Daga nan ne bincikenmu ya nuna mana cewa shi wannan abokin shi ne ya ci amana ya tafka wannan sata, kuma tuni yana hannunmu. Idan mun kammala bincike za mu miƙa shi ga 'yan sanda domin yi masa hukuncin da ya dace, in ji Ali, wanda ake yi wa laƙabi da Cinnaka baka san na gida ba. A cewar wanda ake zargi, inda ya ce sharrin shaiɗan ne ya ziga shi ya ci amanar babban abokin nasa, inda ya roƙi a yafe masa kuma ya alƙawarin ba zai sake aikata irin wannan laifin ba. Sai dai kuma ya yi wa angon gori cewa shi ma ai ya kashe masa sama da ₦400,000 a bikinsa. Ubangiji Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan da faɗa irin wannan, amin summa amin.